الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
صم لا يرجعون.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
والله محيط بالكافرين.
والله محيط بالكافرين.
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا.
كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
إن الله على كل شيء قدير.
إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Baqara, aya kuwa ta 17.
Bayani kuma akan ci gaba da bayani akan munafukai. Allah ya ce munafukan nan wanda ana cewa wajibi ne a san su, a san makircinsu, a san salonsu, sannan a san yadda za a yi a bullo masu. Tunda idan baka san abu ba, ba yadda za a yi kai tunani a kansa, har yadda za ka hango sharrinsa, har yadda za ka nemi yadda za ka kare kanka daga gare shi, ballantana kuma ka kare wani. Wayannan munafukai, kamar yadda muka sani ko aka sanar da mu a wannan sura, suna da wuyan lamari, kuma musibar su ruwan dare ne. Misalin su kamathalin ladhi istawqada nara, kamar mutumin da ya kunna wuta ne, ya kunna wuta don ya haska kusa da shi. Falamma adaa'at ma hawlahu, hasken nan ainihin da ya haska abun da yake gefensa, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da shiriyansu. A hasken sai ya tafi. Wa tarakahum fi dhulumati, ya ba su nan cikin duhu. La yubsiru, ba sa ganin gaba, ba sa ganin baya. Wannan shi da ake cewa masa misalu nariyo, duk da bai kare ba. Misalin wa'annan mutane sun mu yadda kasan kurumtattu, bukumun kaman bebaye, umuyun kaman makafi suke. Tashbihi ne baligi, saboda kawai halinsu mutanen nan kurumtattu ne, ainihin bebaye ne, makafi ne. Fahim la yarji'una, ba su dawowa sai dai wata kaddara ta Allah. Wanda ma suka shayar da shi dafin munafunci, gyaruwarsa na da wuya, ballantana a ce halinsa ne. Duk da dai halittu na Allah ne, ware mutum sai da ce halinsu gaba ɗaya ba sa tuba, amma a ware guda kila ba sani ba ko munafuncin bai yi illa a kansa ba, yana aikin munafuncin nan. Iyakace ka matse su, ka latse su a bango, amma duran da ya sutale a bakin ranka ne. Wannan shine misalin su a kwatanta su da wuta. Na au kasayibin, ko kaman wanda suke cikin ruwan sama, minas sama, fihi, ruwan nan cikinsa, hadirin nan, zulumatu, akwai duhuna, wa ra'adun, da ainihin tsawa, wa barqun, da walƙiya. Yaj'aluna asabiyahum, suna sa yatsunsu, fi azanihim, a kunnansu, min sawa'iqi, saboda wannan tsawa, hadar al-maut, tsoron mutuwa. Tashbihi ne baligi, ala ba baligi ba, tamthili, amma bayani zai zo. Wallahu muhitun bil kafirin. Ilimin Allah da ikon Allah ya zagaye kafirai, ba inda za su sulle masa, yana sane da su, kuma ba za su iya yin wani abu ba da zai yi illa sai da kaddara. Yakadul barqu yakhtafu absarahum, wato walƙiya ƙiris ta tafiyar da ganinsu. Kullama adaa lahum mashaw fihi, duk lokacin da aka haska sai su fara ɗan tafiya a ciki, amma fa suna jin tsoro, suna ga kaman kullum za a tona su ne. Amma aka ɗauko bayani ba na munafukai ba, ba na kaza ba, za su saki jiki. Wa idza adlama alaihim, da zaran duhu ya duhuce akan su, qamu. Walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim, wanda ya tafiyar da basirarsu, da ya ga dama da ya tafiyar da jinsu na sarari ma, wa abasarahum, da ganin, wa abasarihim, da ganin su. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah na da iko akan komai. Wannan su ne ayoyi guda huɗu.
To kaman ɗabi'ar malami ce zai yi fassaran kalma kalma. Kuma a kalmar ma in an je wani lokaci akan ci karo da wani naharu mai fa'ida. Masaluhum, kwatankwacin waɗannan mutane. La'alla fiha naharuhu. Qawluhu ta'ala masaluhum al-ayat. Tadammana masalaini. Ayan ta ɗauki manya-manyan misalai guda biyu. Nariyan, na wuta, ainihin istauqada nar, wa huwa al-mathalu al-awwal, wa ma'iyyan, na ruwa, kasayyibi, wa huwa al-mathalu ath-thani. Wannan misalai nasu wal mathalani waqi'ani min as-siyaq al-awwal, sun auku tun sigan farko, mawqi al-bayani wat taqrir, ainihin matsayin bayani ne da tabbatarwa haka suke. Wal fadlakatu, a dunkule, ainihin a dunkule. Walidha lam tu'tif jumlatan, ba ɗoro wata jumla bayan ta, a ainihin kafin ta ba, ba ɗora ta akan jumla da ta wuce ba. Ai kaga masaluhum aka ce, ba ce wa masaluhum ba. Masaluhum likamalil ittisali bainaha wa bainal jumlati sabiqa, saboda cikakken alaka tsakaninta da tsakanin wacce ta gabata. Wannan masalu kenan. Sai fassarar masalu ɗin, wato asalin kalmar ma ta samu naharu, to tafsirin ma ya samu naharu, shine sifatuhum wa haluhum, siffan wa'annan munafukai da halin wa'annan munafukai. Shine malami yake cewa alƙaulu sa'iru, akwai wani karin magana sananne a wurin Larabawa da mai karatun Larabci 'yan adam. Mithlu a hashafan wasu a kilatan, wato mara kyau kuma ga mummunan awo. Asalin hashafu irin dibino nan da bai da kyau. Da ce duk wurinmu ne Hausa mukan ce akwai gyaɗa mai ɓau da kuma gyaɗa mara ɓau. Mai ɓau wanda ke sai ka ƙirga ga ta lafiya kana dana ta ce bas ba komai ciki, wannan ma bas ba komai ciki. Sanar da kyar a ciki ka samu wani mai yan ƙwayoyi ko ka gansu motsatsu. Wannan shine ake ce masa hashafu ne. Ban zo ni kona da wata Hausa ba. Mara kyau ga shi dai ainihin abun bai da kyau. Dibino za ka iske akwai wanda ya tsotsa, in kana cinsa sai ɗaci za ka dinga ji da kumfa. A dibino bai da kyau. Sannan aka ce wasu okila, wasu okila kilati, da mummunan au. To wannan ai karin magana ne. Sannan an ji karin magana ai da abun da ake nufi. Ko in aka ce banza a banza nasara ya ga zagi, me ake nufi? Ayya, baka bani ban amsa abun da tambaye ka. Amsan da abun da tambaye ka. Ba ka ji ba? Me na ce to? Shi wannan yana wata uwa duniya ma bai ji ba gaba. To shi yasa na kan je lokaci wai kuna jin abun da nake faɗi, wa ya ji? Na'am.
Banza a banza nasara ga zagi.
To me ake nufi da shi yawwa? Na san kaji amma wancan na can wani duniya yana can kila kasuwan baccinsa. Me ya ma'ana shi? Hausa ne ai, yau an koma Hausa kafin a je ko ina.
Baƙuwa ce.
Eh?
Baƙuwa ce.
A ina. Ya ba shi ɗan Kaduna ne kai, amma wannan Hausa ya sanar ne ya ce.
Banza ta kori.
Eh to wannan daban.
Akramakallahu.
Eh?
Shi baturen da ya ce haka ai bai saba da wajen su ya ga ana ma doki zagi ba.
Ai tamba ai asalin kalman ba sai aka ce ne shi baturen ne ya ga wani mutum a gaban doki na jan doki, ga wani akan doki. Sai aka ce wancan waye?
Ya ce masa za ka ce zage kenan. Wancan waye sarki ne ya ce banza a banza. Kudu duk abin da yake holoko ne bai da amfani, da mai tinkawo da shi mai girmama abin duk shirme ne. To shi ne wannan abin nan karin magana ne muke magana a karin magana. Shi ma wancan mai maganan banza ta kori wofi karin magana ne. Wato holoko ne waye kori wani. Dole wa'annan irin karuruwan magana a san su, tunda ana tafiya ana magana da su, ana tafiya ana magana da su. Banza ta kori wofi, yaƙin sakaina mai yaƙin ruwa ya ci sakaina. Ida ruwa ne haɗo yaƙi ya ci sakaina, duk shirme ne da shirme. To kan mu tafi da nisa. Hashaf, mai nace hashaf? Eh? Eh? Mara kyau. Su'u kilatin. Shi ne kake ta magana, ni kilatin na ce naka ya rubuta. Kilahu? A kai, mai da shi kilatin. Kilatin. Ga mummunan awo. Ma'ana mutumin da ya haɗa sharri biyu. Ga shi bai da amfani, ga shi kuma a ainihin bai da amfani, ga shi da tsada. Bai da amfani kuma sannan aka wanda ya haɗa mugayen halaye guda biyu. Shi shaksiyarsa bai da amfani. Sannan kuma ka zo ka ɗauke shi aiki da tsada. Kaga ga abin nan wanda da ya haɗa, in ma dai ya cuce ka cuta biyu. Ya sayar maka da kaya mai tsada, sannan kuma kayan bai da amfani. Sai ka ce haɓawa ne. A hashafan wasu akilati. Haɓawa ne. Gashi ashe abun bai da kyau, sannan kuma kai min tsada a kansa. Hausa ta ɗan fito. Ko kuma shi mutumin ne ke da mugun hali. Gashi mugu, gashi kuma an riga an biya shi da tsada. Gashi bai da amfani, gashi kuma ka riga ka biya shi da tsada, ka ɗauke shi da aiki da tsada. Ko bai da amfani a shi. Aikin da ka ɗauke shi kai bai iya ba. To su me alaƙan wannan karin magana da munafukai? Ga su mugaye, gashi ba su da amfani. Ga su mugaye, ga su ba su da amfani. Ko 'yan siyasa ya sukan ce akwai wani cikin misalin wakilai ko mabiya, gashi in ka kore shi zai tafi da mutum 1,000, amma bai iya kawo mutum uku. In ya fita ya fara ɓata ka, to sai ya fasa mutum 1,000. Kuma ka bashi bai da amfani. Sai haƙuri. To wannan munafuki kenan. Kwatankwacin munafuki gashi bai da amfani. Na farko dai munafuki duk inda yake zaka same shi matsoraci, zaka da shi malalaci, zaka same shi da fasa abubuwa, ɓata abubuwa. Sannan kuma kullum yana neman martabatul ula, rakamul awwal yake nema. Idan yabo za ka yi shi za ka yaba, in baka yabe shi baka abu ne. In menene to haka siffan munafuki yake a karin magana. Gashi mugu kuma ma bai da amfani. Kuma gashi na abin da yake nema, yana son nashi da za a yi masa sai ya fi na kowa. Ta, eh?
Ƙadangaren bakin Na ce ƙadangaren bakin
Kin tulu a kar ka aka to wannan kai na saka gano matsalan tunda ta kona ka da ganin alama, eh? Amma sauran na gani shuru ne kamar ba su ji magana, kamar su suke a wuce wurin kawai. Shi wannan ba karatu ne da za a wuce ba, kowa ya leko sai ya ga kanshi a ciki, kila ma shi ne shi.
Ya yi duka ne.
Yawwa, ya yi duka ne ko? Ko a cikin mutane ka kalla. Misalin a masallaci ne, ko a cikin anguwanku, ko a menene, ka duba me amfaninka a anguwan. Yau idan ka mutu za a ce wane ya mutu, ina wanda zai riƙe matsayin shi? Ina kaza wane ke yi ya mutu.
Ina diga ta wanda ake ara ya mutu. Ina manjagara ai ta wane dama ake ara ya mutu. Ina mai zuwa ya ga wane ya ga wane an ɗauke wuta wanda zai je ya ce a jona a jona ya mutu. To wannan shine mai amfani. Amma wannan sai dai in an ɗauke wuta ya ce an ɗauke wuta, an ɗauke wuta. Ya zagi wa'incan, ya zagi wa'innan. Kaga wannan mai zero kenan. Bai da amfani a cikin jama'a. Irinsu in ka bibiya su ne cike da gidajenmu. A faɗaɗa. Kana da 'ya'ya sun kai 10 amma ba ka da guda ɗaya da za ka aika. Ba ka da guda ɗaya da za ka sa aiki ka ce wane duba aikin nan har a ƙare. In ka bar shi ƙarshenta in ka je ka dawo zuciyarka za ta ɓaci. Kana da ɗalibai sun kai 1000 amma ba ka da guda ɗaya da za ka tura mutane ba ka shakkarsa. To ga irin wa'annan hasha.
Malam, kamar mutum ne ya samu gyaɗa, ganyen gyaɗa, yana ci yana jin daɗi.
Eh, eh, eh.
Zuwa can sai ya tauna borinta.
Can ita wani bori.
To al'amari ya lalace, sai ɓata kenan.
Abu gaba ɗaya da wacce ka ce da wanda abun nan ya ɓata wanda ke ce ma wake ɗaya ke ɓata miya ko gari ne. Gari. To amma wancan mu wancan wanda muke ce masa hashawu hausan kuje irin namu ne irin gyaɗan nan galiba in an fi samun ta a kulai sheshe. Za ta yi ganye, ta yi ganye, ta yi 'ya'yan farare amma sai ka samu ɗa 10 ba guda ɗaya mai 'ya'ya. To sannan aka yi maka mummunan awo a cikinsa. An cuce ka. Shikenan wannan bara mu bashi haka ba aya ce ba amma dai sifa ne na munafuki.
Police station nan menene shi?
Ƙasa ce, ƙasa ce ta noma ana gana ganin ta zaka gane ta. Galiban ta sai dai a yi maiwa a wurin ta wajen mu ne sai dai maiwa. Wasaifu dayya'atil labana. Yace munafukai kaman irin su ne a saifu ne dayya'atil labana. Bazara ce ta hana nonon nan, ta ɓata nonon. Bazara ta hana nono. Me ake nufi wannan kalma da kalma ne, saƙo ne, karin magana ne, ana faɗin irin wannan magana lokacin da mahallin tadaruki ya kubuce, lokacin da cimma abu ya wuce ta gama ɓaci kawai dole an gama yin asara. Gona za mu je, kamar misalin ka tadda masarar ka ta fara ja. A'a, a wuce haka, masarar ka ta fara fidda kai tana jajawo. Ai da an yi da misalin wannan, ka nemi magirbi a sare ta duka ka huɗe wurin ka sa wake. Ko? Nan manoma ne?
Haka ne.
Duk 'yan binni eh?
Haka ne.
Yau ai haka ne. Ai ce tana nan tana kucul kucul ta fara fidda kai. Ga ta jajawo. To wannan ba ka da masarawa in ma in gangancin ka kana son ka burge ka ga ba za ka iya sa wake ba, ka nemi masu shanu a kusa ce kai ku shiga nan ku kiwo kun ji. Da masaran da ƙwace ba komai na ba ku. Shi kenan ka tafi abunka. Kawai don ka daɗaɗa musu kun dinga gaisawa. To baɗi in na yi amfani a nan ku tsare min kar ku sami shanu a ciki ga masara na ba ku ku ci amma bai da amfani. In ko kana da sauran lokaci ka sare ta ka huɗe ta kawai ka sa farin wake. Shi fi ma. To wannan shine abun da kaga ba za a iya cin masa ba. Asalin shi wannan karin magana ana cewa wata ce ta je ta auri wani, tana aure da attajiri irin attajiranmu na ƙauye, kullum ga nono, ga tsohon nono, ga sabon nono, ga abinci. Suka ɓaɓe ta rabu da mijin. Ta je ta auri wani, shi kuma wani nan ya zama babu abun. Ta juya ta duba, ta duba ta ce kai, sai ta aika wa wancan mijinta na da ya ba ta nono. Ya ce mata ina ai bazara ta cinye nono. Kaga yanzu dai ba nono. Da can ba tana zagin sa tana cewa matsiyaci me amfanin ka, me kuɗin ka na banza, me yanzu ai akwai masu sona da yawa hisa ka zo ka ɓata min lokaci me ka sake ni ma kawai. Ya ce ba komai zo ki tafi.
Saboda ta je ta zauna da ta saba ɗakin ta goran nono, ga tsohon nono, ga kindirmo, ga firata, ga tsala, ga waye duka gidan, ga abinci, ga man shanu. Da je ce aikin banza, abinci sai man shanu kawai. Ta koma gidan da babu abun kwata-kwata, ta koɗu, ta koɗu, ta koɗu. Sai ta tura wa mijinta na da Allah taimake ta da nono, sai ce na wasaifu dayyatil labana. Shi ne ake buga misali da ga duk mutumin da ainihin abu ya kubuce masa. To haka munafiki yake. Ya gama asara, yana cikin ni'iman addinin musulunci, ya ga kyan musulunci, ya fara bi, ya juye ya zama mai fuska biyu, ya zama muzabzab. Ya yi kama da wa'annan karin maganan guda biyu. Sai ke na ce alƙaulu sa'ir kenan. An ce alƙaulu sa'ir, karin magana wanda ke kewayawa cikin mutane, mithlu a hashafan wasu akilati wasaifu dayyati labana, duk daban-daban suke. Wa yu'arrafu al-mathal. An ci gaba kenan ko? Ana fassara al-mathal tunda har yanzu muna kalma ɗaya. Bi annahu qawlun shubbiha madarabuhu bi mawridihi. Magana ce wanda aka kamanta hali da halinsa. Tunda dama tasbihi tamthili abubuwa ne daban-daban da suka taru aka kwatanta su da abubuwa daban-daban da suka taru. Wajen shabahi dole zama abubuwa da yawa. Shine ma'ana shubbiha madarabuhu bi mawridihi. Madarabuhu shine huwa al-halul mushabbah, kamar na ce muku. Wa mawridihi wa mawriduhu halul huwa al-halul mushabbah bihi. Halin munafiki da halin mai wannan kunna wuta. Kaga halin munafiki na rashin mutunci, na rashin kaza, ya shigo ya koma, ya yi wane ne, ya yi wane ne, ya koma ya tsuro-tsuro a gefe shi mai wayo. Haka halin wanda ya kunna wuta a daji, ya gani wuta ta mutu, haka zai zauna a ruɗe. Haka kwatankwacin abin da ke yi za ke cewa tashbihi ne tamthili. Haka kuma ɗayan halin munafuki da halin wanda ke tsakiyar ruwa. Halinsa bai kasan halinsa a cikin mutane, bai cikin wa'annan, bai cikin wa'ancan, ya shiga cikin muminai ya zagi wa'ancan, ya shiga cikin wa'annan ya zagi muminai, ya koma a tsakiya, in ya ga za a haɗu ya tsoro tsoro. To haka halin mutumin da ke tsakiyar ruwa ya kunna wuta a ainihin ba ko wuta ba, ga ruwa na tsugawa, ga tsawa ta yaya ba iyaka, ga menene wannan tsawa, kamar irin wa'azi da ake, kamar yana ga za a fita faɗi sunansa, a tsorace yake. Da an bar maganar siffan munafukai aka dawo kan karatu sai saki jikinsa. Ya wanda in ya san za a yi maganar munafukai yana iya fasa zuwa karatu. In nazari ya nazari ya ga abin da za a faɗi sai ya wuce. To haka halin munafuki yake. Ainihin misalai guda biyu ko? Na ɗaya me? Nari mana. Na biyu maye. Sannan kuma tashbihi ne, tunda duk shine sirrorin da ke ciki. In ka riga ka gama wannan kalman, in ka je gaba kawai sauran karantawa za ka yi. Sai kalmar mu ta gaba, istauqada, ai ma'ana auqada naran, ya kunna wuta. Summun bukumun umyun. Tunda su summun ne, kaga la yasma'una, ba sa jin duk wani wa'azi da za a yi masu. In munafiki na ji, to filolin nan da ake magana da su suna ji. Za a yi karatu a gama, ya tashi mirsisi, gobe ya sake abin da aka hana yin nan. Wala yantiquna, ko ba za su yi magana ba. Munafiki duk abin da za a ce ba zai ce komai ba. Sai dai kaga ya ce komai, ya gana ƙasa ne. Yanzu zai fito yi magana. Amma duk karatun da za a yi baya magana. Saboda shi wai kasuwar da ya raina ba ta ishe shi ma ya kai sautu ba. Ko kallon ma maganan bai yi. To ana gane munafukai haka. Shi kullum sai dai ka ji shi shiru, kullum shiru, kuma ba ganewa ne bai ba, ina ganewa.
Illa bai samu abun magana ba. In tafiya ta tafiya can, in ya ga wani karo an samu ta a Allah ga mata wala Allah ga ta kaza ba ya karo da kaza da kaza, menene ma ne? Sai in ka lura shi na ƙasan mai karatun yake nema ko na ƙasan addinin musulunci, ko na ta ce musulunci cikakke ne, to nan fa a sake bayani ya za a fito wannan wurin. Layan tekona a koda misalin Allah ya jarabce ka a cikin ma'aikatanka, za ka samu wani a ciki da ce in ana magana ka daina magana. In aka samu bako ko ka ɗauko bakon malami ko bakon ma'aikaci, yana zuwa zai ce mace to kaga kai bako ne, la'ayin Alhaji na magana kakkace komai, in kuma ka ki za a kore ka. In aka kore ka ba ruwanmu, kakkace ba za wannan. Don haka duk shawarar da za ka nema ba zai ce komai ba shi. Kuma zai haɗa baki da duk wanda ya iya ɓata su, gashi da iya kamfen da iya maraba da zuwa. Kai ma ka shigo wannan haɗari, to Allah ya fitar da mu. Nan wurin sai a hankali. Hey, in ka tashi kana ƙoƙarin ka yi aiki, ka toshe nan, ka toshe nan, ka toshe da ce kaga aikin banza kake. Wasu sun zo sun yi irin naka an kore su. Ai kila kuna ji. Masu yan bukkokinsu na sana'a sun san haka. In dai ka zo wani bako ka ɗauko ma'aikaci, wannan munafukin Nana in yana kici-kici ya tarkata wannan zai amfani, ya kori wannan, ya jajirce, ya hana wannan, ya jajirce sai an yi kaza, ya tsaya ya tarkato ga yadda za ka ji sai bawa kana bako ne kai don baka san nan wurin ba. Mu dai nasihar da za ka yi za mu yi maka ka yi a hankali. Kaga me yake nufi? Wannan wurin ba wurin gyara ne ba, ka ja bakin ka kai shuru, in ka ga ana ɓanna kai shuru, in ka gana menene kai shuru, ka yi abun da ya kawo ka sai ka samu zaman lafiya a nan wurin. Amma in ji wurin ka ka tashi za ka yi kaza ka tashi korar kaza yi. Saboda haka nan in dai wannan ne ba a masa gwaninta. Wala yantiku kuma wala ya tarkuna ahadan an yantika. Wanda zai kawo magana kai aiki wannan ba sa wani cika dala ka rabu da su, ka bari yara su kuma gefe, ka bari yara su. Idan ba ya wace ƙyale kai ba kamar yadda kwa ƙyale. To Allah ya jarabce ka da irin ko da ke ƙarshen ta maganan Huzaifa, in kana da mutum 10, in ba sa ba mutum biyu kake da su a wurin, kila ma mutum ɗaya, duk sauran irin wayannan ne. Sai dai Malam Musa kaɗai da ya sa. Sai dai in baka lura, ina nan za ka iske haka za ka gani suna maka balle ce baka nan. Irin kai malam Bahaushe ne mai neman girma, ka gangar Allah ya gafarta malam, barka da zuwa, Allah ya gafarta malam, an tashi lafiya. Gaisuwar safe daban, ta rana daban, ta yamma daban. Idan yanayi ya canza sai ya maka gaisuwar yanayi. Ya aka ji da sanyin nan, ya hunturun nan. Ka kashe to. Sai ya tambaya ya hunturun nan. Yana nan yana lura da abun nan ɗinka, kawai ya tarkata ya dabaibaye ka ta ko'ina, ya ce to shi kenan, ya kaza ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an hana kaza, an hana kaza, an gyara kaza, an gyara kaza, an yi menene kaza, an yi menene kaza. Kawai yana shirya ka tafi ne kawai cigaba da harkokinsa. Haisan ana maganan munafunci, to Allah dai sauƙaƙe. Sai ga mu'uzami su suka hana komai a duniyar nan, musamman duniyar musulmai gaba ɗaya ba to ga cewa, ballantana kuma musulman Hausawa. Mu nifaƙanci ita ce ba ta kamar kowa ya sha wannan ruwan, muguntan ne ba ta kowa ya sha wannan illan nadir. Shi ko ɗan guda ɗaya ɗin nan ko biyu da kake fama da su, su kuma sai an dinga ɓata su, sai sun dinga tarko su, su jefa su a rami, sai sun jefa su a rami. Sai dai Allah ya tsare. Nan dai musamman kula da wani kalma layan tikuna ba sa magana.
Ko ba sa bari mai magana ya magana. Ba sa aiki, ba za su bar mai aikin aiki ba. Wala yubsiruna, ba sa gani. Ba sa gani don menene umyun. Ko menene yanzu mushkila za ka ce ku duba min kaza, sai ka je ka gano da kanka. Ina jin mai abun da ya duk abun da aka ce wane ku tare mana nan, wane ku duba mana nan, wane ku duba mana nan, ba zai taɓa kawo maka ba sai dai abun banza. In dai magana ma zai kawo maka rahoto sai dai na banza mara amfani. Amma mai amfani bai kallon shi, sai dai kawo mara amfani. Bai kawo mara amfani mai amfani. Sai dai da kanka gano shi, kai ba na ji labari kuna kaza ba. Eh to, ai to, ai ba na ga an yi kaza an yi kaza ba. Eh eh to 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 ba an ce kaza an same kaza, kai wai gaya maka. Za a yi bala'i da shi in ka ce wani ya faɗi. Cewa lokaci kaza an yi kaza, rana kaza ba an yi kaza ba, haka ne. La yastati wa an yunkiru. Amma in ba kai ka gani da kanka ba, ba mai gaya maka zai gani bai gani ba. In ka ga ya ɗauko ma sai dai ya ɗauko ma mataccen abu mara amfani. To mutum ku shi ma da nashi kwakwalwan, yadda ya baka kwakwalwan ɓatawa, to Allah ya ba wani kwakwalwan gyarawa. La yasma'una wala yantiquna wala yubsirun. Sai kalman gaba, as-sayyibu, akwai aya ta nawa?
Ta biyu.
12. A yau ke aka yi na ta uku, ta uku ka buga ka gama wayonka. Ta 19, ta uku. As-sayyibu shine al-matar. Az-zulumatu, shi wannan az-zulumatu zulmatul layl wa zulmatus sahab wa zulmatul matar. In an hada az-zulumatu kenan. Sai ar-ra'd, duk dai a wannan ce, yani as-saut al-qasifu, tsawa, sauti mai karyawa, yusma'u hala tarakumi sahabi, ana jinsa lokacin da gizagizai suka goge gizagizai, wanda zulul matsari, da barkowan ruwa, tunda an samu cikakken wurin tsayawa ga naharu can. Yana cewa zahiratun ra'adi, siffan wannan tsawa, wal barqi, yufassiruha ulama tabi'a, malaman yanayi na ruwa suna fassara ta bi annaha natija, sakamakon ittihadu kaharuba sahabi, kaɗaituwan ainihin ko za a ce rabuwan lantarkin sama, almujibu bisalibi, mujib mai sawa, salib mai warwarewa, rabuwansu wanda kun fi ce masa negative ko da positive. Saura ka ce na yi turanci bai iyawa. Saboda haka nan wannan almujib as-salib da haka suka ce da ka ilmu mu koma inda muka taso. Daga ina muka taso? Yanzu za mu koma albarko. Ba ku ganin wurin ne? Albarko. Shi albarko, me albarko? Ma yalma'u, abunda ke haskawa, min nurin, na haske, hala tarakumi sahabi, kamar yadda lokacin da girgije ya gogi girgije, wanda zulul matari. Sai kalman as-sawa'iqu, jam'u sa'iqati. Shi narun wani wuta ne, ha'ilatun, mai da hankali, tanzilu asna'a qasafir ra'di, yana me yake da suna wutan kenan, tanzilu wantan na faɗo asna'a qasafi arra'di, lokacin bugawan tsawa, wala ma'anil barqi, yusibu Allah ta'ala biha man yasha. Wannan ainihin sa'iqa tana faɗawa wanda Allah ya ga dama ta same shi, don ta faɗa gida kan rushe, masallaci kan rushe, waye mutum kan mutu, dabbobi kan mutu. To wannan kenan. Sai aya ta gaba, hadaral maut.
Karmakalla. Wannan bugawan to yana nuna cewa duk bugawa sai ya faɗo kenan.
A ba duk buga ba, in dai buga ta bugawa za a same shi dole.
Akwai shida wanda bai kai wancan ba, sai wanda ƙarfinsa ya kai. Hadar al-maut ay tawakkiyan lil maut, katanga ga mutuwa. Muhitun ma'anansa al-muhit al-muqtanifu lishay, abunda izagaye abu min jami'i jihatihi. Tunda Allah ta ko'ina ya kewaye mutum ciki da waje, wanda ya san abun da zuciyarsa ke sake-sake. Ya kadu ma'anan shi ya ƙarbu, ya khatafu ma'anan shi ya akhudhuhu bi sur'a, yakan fige shi da sauri. Za ga ka fau ta wuce falau kai. Abasarahum yani jam'u basari wa huwa al-ainul mubsira, ita ce ido mai gani. To wannan su ne kalmomin da ke ciki da anharun da ke ciki. Yanzu sai mu koma ma'anan ayoyin a dunkule, ko a ce saƙon da ke tattare a wa'annan ayoyi guda nawa? Guda huɗu. Masalu ha'ula'il munafiqina fi ma yuzhiruna min al-imani ma'a ma hum mubtinuna min al-kufri kamathali man awqada naran. Man awqada, man awqada, ina awqada, man awqada naran, haka yake, man awqada naran lil istida'ati biha, falamma adaa'at lahum ma hawlahum wantafa'u biha adana intifa'i dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. To haka ma'ana kwatankwacin wa'annan munafukai, la'alla ko mu duba masalu ɗin kafin mu shiga can, ko da mu duba masalu da ka masali. Masalu na farko mutaharrikul wasati, ya kenan masa ba ɗaurewa kai ba, mai wasalin sama da zaga wasali gare shi tsakiya. Al'asalu fihi, asalin in an ce maka masalu, annahu annaziru wal mushabihu, iri kwatankwaci, kama ce irin munafukai kaman wancan da wancan, ko kwatankwacin munafukai kaman kaza da kaza. Kaga da kwatankwaci da irin da mene kalmomi ne ma'anansu ɗaya. Shine masalu, in dai masalu da wannan wasalin, to al'asalu fihi annahu nadhiru, shine kwatankwaci wal mushabihu da makamanci. Wa fihi a kalmar masalu ɗin lugatu, wahiya akan ce almithlu bi fatahil mimi, akan ce wal mathilu bi fatahil mimi wa kasril musallatha wa ishba'iha mathi ajashi. Wannan kenan. Wa nadhirul mathali ashabahu, in ana neman kwatankwacin misali shine ashabahu makamanci. Wal badilu, abun shubhu kaza, abun badilu kaza. Fa fi kulli wahidin, a kowannen wa'annan da masalu da ashabahu da albadilu, wannan guda uku lugatin, salasu lugatin na wasulla, wala nadhira laha fil lugha. Wannan kalmomi ba su iri, babu kwatankwacin su a lugha sai dai irin wa'annan din. Yuqalu shabaha wa shibhu wa badala wa badalu ko bidilu wa badilu. To haka nan wannan an koma sarrafin kalman kenan, tasarifinta da kwatankwacinta. Sai na biyun kafin mu karanta ayan, kamathali ko qawluhu alladhi istawqada naran, kama sai ko alladhi istawqada naran, wanda ya kunna wuta, mufradun. Kaga allazi din kaga ya zo guda ɗaya, maimakon a ce masalhum kamathalil ladhina istawqada naran, ba ce wasu aka ce allazi mufradun. Wa qawluhu dhahaba Allahu bi nurihim, Sai ya zama jam'un. Ko? Kaga wannan ya zo mufradi allazi. Amma can gaba sai ba da jam'i. Jam'un. Fahal allazi huna bi ma'ana allazina? To shi wannan allazi guda ɗaya daidai ike da allazina jam'i, an kira guda ɗaya ana nufin jam'i ne? Ala haddi qaulil qa'il. Kaman akwai mai magana a larabci da ya ce wannan allazi guda ɗaya yana ɗaukan jam'i. Da ya kawo bugo misali ku juya ko da ke kowa da nashi. Wa innal ladhi hanat bi falaji dima'uhu humul qaumu kullul qaumi ya umma khalidi. Wa innal ladhi hanat, wannan da isa mu dama zai zama wa'innan da suka samu dama bi falaji dima'ihim, ainihin fatattaka jininsu. Kaga ai guda ɗaya bai iya fatattaka jini da yawa. Eh, suka ce wannan allazi da ya zo a wannan baiti jam'i ne, allazina ne. Humul qawmu, wannan mutane su ne mutane, kullul qawm ya umma khalidi. To wannan an fassara allazi istawqada naran, allazi din a matsayin ma'anansa alladhina. Min aljaiz an yakuna allazi, wannan allazi bi ma'ana alladhina li wurudihi fil fasih al-lugha wa huwa babul iltifati, zai ya ɗaukan babi ne na iltifati kuma la gaira. Ana maganan guda ɗaya ya koma jam'i, ko ana maganan jam'i ya koma guda ɗaya, ana maganan wanda baya nan ya zama an koma wanda kenan. To wayancan anharu kenan, mu ɗauko ma'anan doro. Masalu ha'ula'il munafiqina, ko kwatankwacin wa'annan munafukai, fi ma yuzhiruna min al-imani, cikin abun da suke bayyana wa jama'a na su ma sun gaskata, ma'amahum mubtinuna min al-kufri, tare da abubuwan da suke kulle da shi na kafirci. To misalin su ka masali man auqada nara, kaman wanda ya kunna wuta ne lil istida'ati biha. Falamma adaa'at lahum, da wutan nan ta haska masu ma haulahum, tunda sun kunna ne don su ji ɗimi ko kuma su ga haske. Wantafa'u biha, suka amfana da ita, suka ga abubuwan da suke nema, suka kawar da abun da suke jin tsoro. Adanan tifa'i, suna shiga suka fa'idanta, suka fa'idanta, suka fa'idanta, kwatsam zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da haskensu. Wannan abun da za a faɗi yana da alaƙa da ciki. Ya ce ai adala allabzi zahaballahu bi narihim. Ai can da aka ce istauqada naran ko masul ladina ya ba yake ne, masalul ladina kafaru kamasalil ladhi istawqada naran ko falamma adaa'at, bai ce ainihin ma haula zahaba Allahu bi nurihim, maimakon ce bi narihim, sai aka fasa ce nar, sai aka ce nuri. Me isa haka? Shine adala allazi dhahaba Allahu bi narihim, sai aka ce nurihim, ila qawlihi bi nurihim, ishara ila anna al-islam nurun, musulunci haske ne, yahadi yake shiryatarwa, la narun tuhriku, ba wuta ce mai konewa ba, wuta mai haskakawa ne, a ga shiriya a ga ɓata, a ɗauki shiriyan a bar ɓata, ba wuta ce mai ƙonawa ba. Da aka yi aka ce zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken, ba wuta ce mai ƙonawa ba. Wa tarakahum fi zulumatin, ya ba su cikin duhuna, cikin duhuna, la yubsiru. Li'annahum, saboda su wa'innan munafukai, bi imanihim az-zahiri, imaninsu na bayyane, sanu dima'ahum, sun amfana. Ba dama in an tashi yaƙin kafirai a yaƙe su a sarari, musulmai ne su.
Wa amwalahum, sun kare dukiyoyinsu, sun kare mukamansu, wa nisa'ahum, da matansu, wa zarariyihim, da zuriyarsu, min al-qatl was-sabai. Wannan kenan fiskar waje kenan. Wa bima yudmiruna, da abunda suke kulle da shi kuwa can a zuci, min al-kufri, na ƙin musulunci, ƙin musulmai, ƙin manzon Allah. Min al-kufri idza matu, an sun mutu a can, ala idza matu alaihi, in sun mutu akai, yadkhuluna an-nara fa yakhsiruna, su taɓe, su rasa kulla shay'in, hatta anfusahum, har ransu za su rasa ta, domin ransu wuta za su je da ita. To wannan shine kwatankwacin munafukai a kafircin su. Masu munafukan kuma masu bayyana musulunci suna ƙudure asali da kafirci. Duniya musuluncin nan zai musu amfani, zai kare dukiyarsu, zai tsare musu jininsu, matansu, zuriyansu. In ana yaƙi ba a kashe su, ba a karɓe dukiyarsu, ba a kame musu yaya. Su musulmai ne. Kaga sun amfana da musulunci, sun haskaku da shi. Amma in suka mutu akan haka, to su wuta ce makomansu, saboda dai suna kulle da kafirce, sun mutu akai, za su yi asaran komai nasu, babu 'ya'yan, babu iyalan, kai hatta rayuwarsu sun yi asararta. Hadal masalu, wannan misali na farko ma'in nan, tadammanatul aya til ula, aya farko ta ɗauko shi, ta tattaro shi, aya ta 17 ta ƙunshi wannan bayanin haka. Wa amma ayatu thaniya, aya ta biyu ta 18, fa hiya ikhbaru, ita tana ba da labari, tana sharhi an ula'ikal munafiqina, wa'annan munafikai, bi annahum qad faqadu kull isti'dadi, sun rasa duk wani tanadi lil ihtida'i na shari'a. Mana duk wani alaman abin da zai ba su shiriya sun rasa shi, saboda zukatansu sun ƙone, zukata ta kai sun mutu, zukatan babu rai a ciki, sun rasa duk wani tanadi na rayuwa, kullul istidadi lil ihtida'i na shiriya. Fala adhanahum tasma'u, kunnen su bai ji, ta kuwa an rasa shiriya a sautal haqqi. Wala alsinatahum tantiqu bihi, harasan su ba su faɗin gaskiya. Shayatinul akhrasuna kenan. Za su ga abu ba za su iya faɗi ba, sai dai kayan tsaye. Ba su faɗin gaskiya, ba su barin mai faɗin gaskiya ya faɗi gaskiya, ba su aikata gaskiya, ba su barin mai aikata gaskiya ya gaskiya. Wala a'yunahum tubsiru atharahu, idonsu bai ganin gurbin gaskiya kwata-kwata. Wadhalika litawaggulihim, saboda dai mutanen nan sun yi nisa fil fasad, sun yi nisa a barna. Falidha, saboda wannan, hum la yarji'una anil kufri, ba su dawowa daga kafirci a zuciyarsu, ilal imani bi halin min al ahwali. Na baro na haru ɗaya ku can inda aka ce fahiya ikhbarun an ulaika. Shi abin da ke cewa yara Ibnu Kathir rahimahullah anna haula'il munafiqina, wa'annan munafikan nan masu bayyana imani da musulunci suna kudure da kafirci da adawa, kanu qad amanu, sun yi imani, thumma ba'da imanihim kafaru, bayan sun shiga suka kafirce, bayan sun ga haske sun ga alama suka koma a zuci suka kafirce, a sarari ana komai da su. Fil batini, yani imanahum kafaru fil batini. Kaga sun yi imani na sarari, sun yi imani gaba ɗaya ciki da bai, sai suka kafirce a zuci, sai ya zama sararin yana nan muminai ne, amma baɗinin ya koma kafirci. Muzhirin al-imana, iman suna masu bayyana imani fi zahiri.
Wannan Ibnu Kathir kenan, yana ka sai da suka yi imani sannan suka kafirce. Da suka tashi kafircin su sai zama irin wani kafirci a zuci. Wayara Ibnu Jarir, Ibnu Jarir na ganin wannan magana khilafu zalika, shi kuma ya saba da Ibnu Kathir. Yace wa huwa annahum ma amanu thumma kafaru. Ba su ma yi wani imani ba, ballantana a ce sun kafirta. Dama tun farko imanin su bai shiga zuci ba. Wa innama amanu fi zahiri la ghair. Da zahiri a bayyana suka yi imani. Shikenan an samu manya-manyan malaman tafsiri biyu sun yi saɓani. Ibn Kathir yana sun yi imani suka kafirce. Jariru Tabari yana cewa dama can ba su yi imani ba, kawai sun bayyana shi ne. Wa hatajja alaihi Ibn Kathir. Ibn Kathir sai kafa masa hujja bi qaulillahi ta'ala fi suratul munafiqina dhalika bi annahum amanu thumma kafaru. Sai ce haka. Da haka na sun yi imani da sai suka kafirce, sai ya zama imaninsu a zahiri, a zukatansu maƙiya. Al'aya. Na'am, sai mu koma inda muka taso. A ina muka ajiye? A can ƙarshe da muka je, sai muka je cikakken wurin tsayawa ko? Wa ammal ayatu thalitha. Wannan duka bayani ne, ma'ana misali ne nari da kuma bayaninsa. A thalithatu ta uku wa rabi'a, da ta uku da ta huɗu, 19 da 20. Kamar yadda ainihin 18 da 17 da 18. To wannan ma ta 19 da ta 20 fahuma ta tazammanani. Ayoyin suna masu ƙunso mana matsalan akhar li ha'ula'il munafiqina. Kaga dai kenan ashe ana cewa ya kamata ko ya wajaba a fasan munafukan nan. Tunda ko can inda aka magace ku koma cikin Qur'ani, Qur'ani ya fara bayanin su kaɗan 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 har yayi cikakken bayanin su. Ba za a iya gane su da bayani ɗaya ba. Shi yasa aka ɗauko kaɗan kaɗan siffarsu, ayyukansu, kamanninsu, tunaninsu, maganganunsu, hatta jikinsu sai da aka fassara. Idan ka gansu ainihin sai ka ɗauka kamar wasu katakai ne. Ai za ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Yadda ka san katako a jingine ko kuma irin wannan katakon. Ga shi kyakkyawa sumul sumul, ashe kwali ne a ciki. In ya jike sai ya larɓe. In munafiki na magana dole ka ɗauke shi kasa a jika, sai tafiya ta tafiya ya cije ka ta nan, ya cije ka ta nan, ya zama hashawan ɗin nan wasu ukilatin. Kai kai kai, gashi ashe holo ko ne kwali ne, kuma kana wahala a kansa. Duk tunaninka a kansa, ka samu abu ka cusa masa, ashe ina maka kallon biyu ahu ne. Shi ina ganin kawai ya samu ne holoko da zai ci gaba da yin abin da yake so a gare ka. Kai kana ɗaukan kai wannan aka same shi don ya iya tsara magana, ya iya neman rayuwarka. Sai dai idan ka gano ka karanta, da zarar ka ga mutum na tara ma ƙasa, cutar ka zai. Gaskiya ba ta bukatan wata kwalliya can. To saboda haka nan haka wannan ayoyi sun tattaro li'ula'il munafiqina. Wa suratul masal al-ajiba, wa suratul ajib masal al-ajib. Wannan sura ta na misali mai ba mamaki ko ban haushi. Wal muntabiqatu, wacce take ainihin tabo, wal muntabiqati, ko kuma ya zama abu na suratu wannan wal muntabiqatu ala halihim, wanda ta yi daidai da rayuwan waɗannan munafukai. Za ka gansu, za ka gane su.
Nawa ce wal mantiqiyya.
Eh, al muntabiq akwai ya'un
Na'am, al mantiqiyya.
al mantiqiyya. Muna mu al wake da mantiqiyya ana kusa kafin a tsallako iya.
Fenti kai kaɗai ne.
Nawa ma haka yake. Haka nawa yake.
Ya.
Da ya'u mantiƙiyya.
Eh?
Da ya'u.
Da ya'u mantiqiyya.
Eh. Eh.
Ina son gani kada. Eh? A gaba ke. To mu namu a ya'un ɗin abinan ba'un ce tsakanin ta'un da kafun. Shikenan na gani mantiqiyya. To in ya kasance mantiqiyya ta hankali. An ce muntabika wacce ta yi daidai da su. Al'ajiba wal ma'suratul mathalil ajibati wal mantiqiyya zai kyau kuwa. Wal mantiqiyya a tsakanin kafun ɗin da ta'un suka sa musu yawo. Amma al muntabika ba wanda yake ainihin ba'un ne wacce ta yi daidai da su. Amma wannan wacce take a hankalance ta hankali. Ajiba mantiki ta hankali. Ala halihim fi hiya matsarun gaziru. Ruwa mai yawa. Fi zulumati a cikin duhuna. Ko musa naharu na mu ji daɗin tafiya da shi. Ainihin wannan ruwan sama ɗin da ake huwa sayyibu da aka yi magana ayan fi qaulihi aw ka sayyibi. Wa asalu sayyib duk da shi sarrafu ne ma ya kawo shi sayo. Sayyib aka ga ya saba da sayyib ga wawun a gaban ya'un ɗin asalin kalma. Qullibat fihi alwawu aka juya wawun ɗin ya koma ya'un. Ya'ani kaga wawun ya koma ya'un, ga ya'un kafin nan an samu ya'un biyu sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya. Ainihin wa udgimat fil ya'i ya zama sayyibu. Nadhiruhu sayyidu wa mayyitu. Shi ma wannan wawun ne a ciki. Li'anna al-fi'la sada yasudu wa mata yamutu fasayyidu asaluha saywidu wa mayyitu asluha maywitu wa qullibat alwawu ya'an wa udghimat. Ya zama sayyidu mayyitu sayyibu. Wa audin fi qawlihi aw ka sayyibin, wannan au hiya bi ma'anar wawu, wato ba au ne na zaɓi ba. To shikenan wannan fa'idan ko na hawu mu koma inda muka taso. Wa suratul mathalil ajibati, suran misali mai ban mamaki ko mai ban haushi, wal mantaqiya ta hankali ko wal muntabiqa wacce ta yi daidai ala halihim a halinsu, hiya matsaru. Wannan sura ta yi daidai da su ruwa gaziru mai yawa fi zulumati a cikin duhun dare, mashubun wannan ruwan ainihin gazirun mashubun bira'adin, ruwan akwai tsawa, kasifun irin mai wanda ke ballowa ɗin nan, wa barqun khatifun da walƙiya mai fauta. Wahum fi wasatihi suna tsakiyar ruwan, matsa'uruna suna firgice, khaifuna yasudduna adanahum sukan toshe kunnensu bi anamili asabi'ihim da yatsun ainihin da gaban yatsunsu, tunda yatsa gaba ɗaya bai shiga kunne sai dai gaban yatsan anmula. Hatta la yasma'u sauta sawa'iqi, yadda ba za su ji sautin nan na tsawon ba, hadaran ainihin an tankhali qulubuhum, tsoron kada tsawon nan ta sa zukatansu su fice fa ya mutu. Walam yajidu mafarran, gashi babu wurin gudu, wala maharaban, ba wata jama'a da za su koma cikinsu.
Ana ولم يحذروا. ولم يحذروا.
Falam
ولم يحذروا مفرا.
a walam ba ya hadaru yajidu ne, walam yajidu yanzu kam za ka san walam yajidu mafarran, ba su samu wurin gudu ba, wala maharaban, kaga mafarran maharaban, li'anna Allah ta'ala muhitun bihi. Ina za a gudu daga Allah? Babu. Hada min jihatin, wannan ta wani ɓangaren.
Wa min jihatin ukhra, ta wani ɓangaren, fa innal barqa li shiddatihi, walqiyan saboda tsananin haskensa, wa sur'atihi, da saurinsa, ya kadu ya tafu absarahu, kaman ya tafiyar da ganin su na haƙiƙa, fa ya'muna, su makance. Fa idza adaa lahum albarqu, idan walqiya ta dan haska masu at-tariqa, mashau, sai su ci gaba tafiya fi daw'ihi, daw'il barqi. Wa idan qata'a daw'ul barqi, idan hasken wannan walƙiya ya tafi, waqafu hayara khaifi, ga ruwa ana yi, ga iska, ga cida, ainihin sukan tsaya a tsorace. Walau sha Allah, inda Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, da ya tafi yadda jinsun nan, wa absarihim, li'annahu ta'ala ala kulli shay'in qadir. Kamar yadda ya tafiyar da jinsu na koyi, jinsu na kaza ma'anawi, da ya tafiyar da jin nasu da ganin su hissi ba. Hadhihi halu ulaika almunafiqina, wannan shine halin wa'annan munafukai ko wancanan ka munafukai. Wal qur'anu yanzilu bi dhikril kufri, qur'ani na sauka yana mana bayanin kafirci dalla dalla. Wa huwa zulumatun, ko kafirci duhuna ne. Wa bi dhikril wa'idi, da ambaton gargaɗi kuwa, wa huwa kasawa'iki, shine suna cikin zulumatu ɗin nan, warra'adi. Wa bil hujaji wal bayyinati, hujjoji da dalilai, wa hiya kal barqi fi quwwatil ida'a, wajen ƙarfin haskawa. Wahum khaifuna, su kuma munafukai suna jin tsoro an yanzila alqur'ana bi kashfihim, qur'ani ya zo yayi bayanin fitowansu sarari. Dan haka da zara an ce ga aya nan ko ga karatu nan, suna jin tsoron karatun, za a faɗi laifinsu. Wa izahatis sitari, da yayi labule, kwaranye shi, anhum, fa yu'khazu, a hukunta su da abun da suke aikatawa, ashe kafirai ne a ɓoye. Fa idza nazala bi aya, in ya saukar da aya, la tushiru ilaihim, ba ta magana a kansu, wala ta ta'arradu bihim, ba ta magana akan kafirai, ana maganan wani abu ne daga cikin rayuwar duniya, mashau, sai su biyo musulma ya ci gaba tafiya fi imanihim az-zahiri. Wa idza nazala bi aya, in an saukar da aya, fiha tandidu bi batilihim, tana gargaɗin abubuwan sharrinsu da ke ɓoye a zukatansu, wa ma hum alaihi, waqafu, sai su tsaya su ce an yi zage-zage, ha'iri na sun ruɗe, la ya taqaddamuna wa la ya ta'akharuna. Walau sha Allahu akhadha asma'ahum, inda Allah ya ga dama da ya karɓe jinsu, wa absarahum li fi'lihim, la fa'ala, da ya aikata, li'annahum lidhalika ahlu, don sun dace Allah ya musu haka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai nahau in an ɗauki kalmar alqadir wal qadir wal muqtadir, wannan sigan nan guda uku kakkasha wahala, abu ɗaya ne, bi ma'ana wahid. Illa anna alqadir, sai dai qadiru, abalagu, ya fi kai ƙololuwa, li'annahu min amsilatil mubalaga. Wa qudratullahi tata'allaqu bil mumkinati, shi iko na Allah, ko ka ce ƙudura ta Allah, tana rataye ne da abubuwan da suke yiwuwa. Ƙudura sifa ce ta Allah, ba ta ratayuwa da wajibi, ba ta ratayuwa da mustahili, tana ratayuwa ne da ainihin ko ka ce mumkinat, ko ka ce ja'izatu. A tauhidi akwai wajibatu, siffofi ne na Allah, ƙudura ba ta aiki a kansu. Akwai mustahilatu, wannan mustahilai ƙudura ba ta aiki a kansu. Ƙudura tana aiki ne a kan mumkinatu ko ka ce ja'izatu. Yasa ka ce ƙuduratun azaliyatun qa'imatun bi zatihi ta'ala, Ya ta'atta biha ijadu kullu mumkinin wa adamihi ala wafqa ilmihi wa iradatihi. Haka tarifin ta yake. Kudura tana aiki ne akan mumkinatu, abubuwan halittu, wanda da su da babu su duk ɗaya. Yanzu kaga da mu da babu mu, rayuwa za ta tafi. Don wani abu yanzu ya sa kila ginin nan ya faɗo mana mun mutu gaba ɗaya maza da mata, bai hana gari ya waye. Bai hana ba. Cikin kinkino akwai wanda za su ci tuwonsu na dare. Sai mutanen da gini ya faɗo masu, kai Allah da iko yake, Allah da iko yake, shikenan bai hana gari ya waye. So saboda kaka ga halittu da su da babu su duk ɗaya, mumkina su ne. To kudura ina aiki da kudura wajen samar da mumkinatu da rasar da mumkinatu. Yau ɗin nan an haihu, a yau ɗin nan wani ya mutu. Mumkin. In an ce yanzu algarkawai ya mutu da daren nan, baka ce a ai shi ko yayi karatu tsakanin magariba da isha, karatu in ya karatu ba zai me zai hana ya mutu? Ya mutu kawai ce ikon Allah sa iyayi mumkin. To kudura Allah tana aiki akan mumkin, tana samar da mumkin ja'izul wujudi, tana rasar da ainihin ja'izul wujudi mumkin. Amma ba ta aiki akan sunayen Allah da siffofin Allah, ba ta aiki cikin mustahil. Mu bar wannan magana wanda magana ce sananniya ta ta'allaqu bil mumkin alqabilatu lil wujudi wal adami, mai karɓan yiwuwa da rashin yiwuwa. Fala yaqulanna qa'ilun, ku ji maganan da kyau ƙwarai. Wani mai magana ba zai ce ba, hal ya qadiru Allahu ala khalqi zatin ka zatihi subhanahu wa ta'ala. Mutum ba zai faɗi wannan magana ba. Ai kudura ba ta aiki akan zati, ba ta aiki akan wajibul wujudi, sai dai tana aiki akan ja'izul wujudi, ba ta aiki akan mustahilul wujudi. Bal tana aiki ne kudura, wannan siffa ta Allah tana aiki ne, tana rataye da mumkin. Don haka wani ba zai ce bai yi tambaya ce Allah zai iya samar da wani zati kwatankwacinsa? Ta yi kudura ba ta aiki akan wannan. Saboda ka wannan ne da kun karanta shi, sai dai ƙarshen ta ko hankalin mutum bai zo a kai ba lokaci. Wannan shine inda kudura ta ta'allaqu bil mumkinati, la ta ta'allaqu bil wajibati wala ta ta'allaqu bil mustahilati. Qudratullah. To shikenan, wannan mu koma inda muka tawo, akwai fa'ida. Min hidayati hadhihi al-ayati, daga cikin shiryatarwa na waɗannan ayoyi ma yali. Ya kamata ka ji tsoron Allah, wanda ma ke da waya buɗe ji tsoron Allah ya kashe. Kuma a sami waye gari garaya garaya wanda yake a gidan yan bori, ita ce a ɗakin Allah, ana karanta littafin Allah. Ya kamata ka ji kunya Allah. Kowanne masallaci, ba wannan masallacin kaɗai ba, duk masallaci ɗakin Allah ne. In za ka shiga ko sun hana ko ba su hana ba, kai ka hana kanka. In duk sun taru sun saba, kai ka bi Allah, kana da ladanka. Na ɗaya, istihsanu darbil amsali, kyawun buga misalai. Don ba don da irin waɗannan misalai ba, malam, munafukan nan ba za su gano ba. Ku dubi dai wannan misali na farko, misalin narin nan. Yadda suke da yadda suke tafiya, suna ɓoɓɓoye, suna lallaɓe a cikin mutane. Amma kana kallo aka ce kowa ne ba munafuki ne ba, to yana daga cikin ridif na munafukai. Tunda akwai ridifu. Makhzununa ko ihtiyati. Duk abin da munafukai suka ɗebo, farkon masu karɓansu waɗannan murdifuna ɗin nan. Wanda suke ridifin su, suna ɗauko munafuki na cafko magana, yana tofa ta, za ga an cafke ta.
Zaga cafke ta ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza. Irin misalin a galabiya mun sa akwai baki, amma dai galibanin karatun mu mun fi yin sa nan gida, muna yawa kanmu ne. Yanzu ka san an korewa ne. To me yayi? Shi haka kawai. Ai kaza kai mu je wuta. Kai ma me aka yi aka kore ka? Ta ce kaza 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 kaza, haka za ka je ana ta ɗimin maganan a zauna nan a yi ta, a zauna nan a yi ta. Ba su tambayan ka kai da ka kore shi me yayi ma, tare da ba su da ikon tambayan ka. Kayan ka ne kaga bai ma aikin da ka sa shi, ka ce wane shi kenan. Abin da za a tambaya, an biya ka kuɗin ka ko ba biya ka ba? Kana da haƙƙi ka nemi kuɗin ka. Na yi aiki ba a biya ni ba, amma an sallame ni. Kuma wata ya ƙare ba a ce min komai ba. Kai kana da dama ka nemi haƙƙinka. Amma baka da dama in aka ɗauke ka aiki ba dole za a yi ta aiki da kai har ƙarshe ba. Mutane ma na iya yawa. Ka ce to yanzu wa za mu sallama? Kaga za a duba masu ƙwazo, masu ƙwazo a riƙe. Je kana yi ka, je kana yi ka tsintsince su. Dama kullum ta an baka wani ɗaya, an maka biyu, an maka na uku. Ga mashakin nan a cikin littafinka, ga matsalolinka nan, kullum babu kaza, kullum babu kaza. Kwan za a tashi aka samu wadatattu ana sa rage ka, sun dole za a rage ka. Hakkinka kawai ka ce na ai na kuɗinka. Amma ba a da hakkin binciken mai aiki don me za ka sallamewa ne. A'a, muna da musharaka ne da kai a kuɗi na? Ni ake wa aiki, na gaba zai min ba yadda nake so, na sallame shi sai mai. Ba haɗaka aka yi ba. Sai da aka ce maka ga irin abin da za a iya baka, za ka iya yi. Mun san ka wuce haka. Matsayinka ya wuce haka, ƙimarka ya wuce haka, amma ba mu da kuɗin da za mu baka na ƙimarka, ga shi abin da za mu iya baka. Ko kuwa aka ce za ka taimaka kai ba ka son komai, sai ya zama taimakon da kake ɓatawa kake. Kai mai taimako ne, za ka zo yayin da ga dama, za ka tafi yayin da ka ga dama, kaga kana jefa wa ma'aikata su masu zama haka. Shi an gode, ka riƙe abunka. To yanzu na ja an korewa ne, an dakatar da wani, don mai ba za a dakatar da shi ba, yana ta'adi. Ya kamata mutane su yi adalci. To amma munafukai ne, to ya shi ko munafukai bai san adalci ba. Shi azzalumi ne, ya ginu akan zalunci, musuluncin nan ga yadda yake zaune. Sannan kuma ga masu nema ta rasa me ya faru, yaya aka yi, zan je in samo muku hakika. Kai zaune gari banza. To amma in aka buga misali ana cewa wajibi ne a yi hattara da su, da zaran mutum ya zo maka da mangace subhanallah, subhanallah, wannan ka ci namansa, wannan shine munafunci, wannan shine tsegumi. Istihsanu darbil amsali litaqribil ma'ani, don kusanto da ma'anoni ilal adhani. Na biyu daga cikin abin da za mu fa'idanta a wa'annan ayoyi guda huɗu, khaibatu sa'i ahlil batili, taɓewan aikin maɓannata, rushewan aiki, rashin amfanin ibadodinsu da duk abin da suka aikata na alheri, da sadakokinsu da azunzumansu. Wasu i'aqibati amrihi, da mummunan makomansu. Tun da dai a duniya suna bayyana musulunci, suna amfani da musulunci, a lahira ai musu hukunci da zuci, tun da Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum bal yanzuru ila qulubikum. Shine a'malul qulubi, abunda ake duba a zuci, shi Allah ke dubawa. Mutane kuwa suna kallon zahiri, in mutum bai ma baka ce shikenan iyanan ya isa. Na uku, alƙur'anu ta haya bihil qulub. Alƙur'ani zukata na rayuwa da shi. Allah ji kan mana ce raddul azhani ila ma'anil qur'an. Kama tahaya al-ardu bima'il matari. Kaman yadda ƙasa ke rayuwa da ruwan sama, haka zukata ke rayuwa da ainihin imani da alƙur'ani. Na huɗu, sharrul kuffari al-munafiquna.
Wanda suka fi sharri a kafirai su ne munafukai. To nan za mu tsaya. Iya nan muka ɗiba kuma. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.